Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Barka ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da saduwa a wannan lokaci, insha Allahu ta'ala. A yanzu za mu tattauna akan wasu muhimman abubuwa kamar haka. Abu na farko da za mu tattauna akai shine kisan gilla na rashin imani wanda ake yi wa 'yan arewacin Najeriya mazauna kudancin Najeriya. Ya bayi ga wasu daga cikin manyan ƙungiyoyi na 'yan arewa sun yi kira da dukkanin ilahirin 'yan arewacin Najeriya da ke zaune a kudancin Najeriya su haɗa ya nasu ya nasu su bar wannan yankin daga nan zuwa ranar Alhamis mai zuwa. Kamar yadda muka sami sanarwa daga wani daga cikin shugabanni na wato ko wannan ƙungiya. Har kuma dai a cikin wannan shiri muna tafe da labarin wani ɗan uwa mai suna ɗan baba wanda 'yan bindiga suka tare su a hanya, bayan hanya ta yi rintsi ta yi rintsi suka kewaye, dalilin nan su 'yan bindigar suka tare hanya suka yi masa kisan gilla. Akwai wata waya da ta gudana tsakanin 'yan uwan ɗan baba da shi ɗan bindiga ɗin. Haka kuma ma muna tafe da jawaban wasu manya-manyan malaman arewacin Najeriya game da zub da jinanin al'ummar mu da ake ba da haƙƙi ba. Sheikh Abubakar Giro Argungun, Dr. Muhammadu Sani Umar Musa, Sheikh Muhammad Adam Albanun Gombe, duka sun yi magana akan ta'addancin da ke wakana a cikin al'ummar mu. Duka waɗannan su ne muhimman abubuwan da za mu tattauna akan su a cikin wannan shiri insha Allahu ta'ala. To amma kafin mu shiga cikin shirin kai tsaye, bari mu faɗakar game da wannan hadisin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man yansa salata alayya qata'a abwabal janna. Duk mutumin da ya manta yi min salati to ya kauce wa hanyar aljanna, ma'ana ya kuskure mata da gangan. Domin kalmar khata'a a larabci akwai bambanci da akhta'a. Idan aka ce akhta'a ana nufin ya kuskure ba yana sane ba, amma idan aka ce khata'a ana nufin ya kuskure yana sane. Da haka manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya manta yi min salati to ya kauce wa hanyar aljanna, wato kamar yayi ganganci ne, ya yi da gangan ya kauce wa hanyar shiga aljanna. Wannan hadisi Albani ya hassana hadisin, ya ce isnadin hadisin mursal ne sahih, kuma hadisin aka haɗa hanyoyinsa ya kai darajar hadisi hasan. Da haka ƴan uwa sai mu dage da yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salati idan har muna son aljanna. Allah ka sa mu dace. To yanzu kuma bari mu shiga cikin shirin kai tsaye. Kamar yadda kowa ya riga ya sani, a cikin satin nan wasu 'yan ta'adda sun dirawa wasu daga cikin 'yan uwa 'yan arewacin Najeriya da ke kasuwanci a kudu a wata kasuwa da ke Aba, duk da sun ce kasuwa ce ma da take a bayan gari kamar daji-daji ne, suka je suka buɗe musu wuta inda aka kashe mutane da dama, sannan aka jikkata shanunsu. Bari in sanya muku zantawar da wakilin muryar Amurka yayi da ɗaya daga cikin shugabannin wannan ƙungiya, ko mu ce shugaban su falaken shanu ɗin gaba ɗaya na Najeriya, inda ya labarta irin wannan kisan gilla da aka yi wa al'ummar mu.
To assalamu alaikum, sunana Kwamar Yahuza Yusuf, shugaban riko na haɗaɗɗen ƙungiyar falaken shanu na Najeriya.
To yi mana bayani, an tashi da wani labari daga Aba, me ke faruwa ne?
Wallahi jiya misalin ƙarfe 11 ko 11 saura, a mutanenmu da suke cikin kasuwar Aba, sabuwar kasuwar da aka mai da mu wanda ba ta wuce sati 2 ba, da ba gurin jeji ne, sai kawai wasu mutu mahara suka zo wanda har yanzu ba mu san asalin su waye ne ba. Suka buɗe wuta a wurin, suka kashe mana shanu, suka kashe mana mutane. Sun mana ta'adi a wurin na fitar hankali, wani gurin ma sun kona abin da ya sai ka gani da harbi da sara da duk abin da ya kamata, duk abin da bai kamata a yi ba an yi mana a gurin.
Ba mu labari, kace ba ku san suwaye ne waɗannan mutanen ba, kuma wannan yanki ne na da ake maganar 'yan aware na IPOB.
Eh to a yanzu haka muna zargi, mu a zargin da muke yi a yanzu haka muna zargin yan aware ne na IPOB don sun zo su da bindigogi. To amma tun da ba mu kama mutum ba dole mu zargi muke a halin yanzu, amma a wurin su ne kuma dama suna da irin wani al'amarin, sun saba zo su kashe mana mutane, su kashe mana dukiyoyi. Abin ya zama ba kaman ya zama kaman ana yi ne kawai don a kasara mu ko a kasara mana yankin mu baki ɗaya. To a daidai yanzu magana da nake maka akwai mutum bakwai wanda yanzu an samu gawawwakin su. Shanu kuma ni da wanda suke gurin ma har yanzu ba sun saniya shanu nawa aka kashe ba a gurin, ga sunan a zubi a ƙasa an harbe su, wasu su an harbe da bindiga, wasu an sassara su. Mutanen mu kuma sun shiga daji. Yanzu haka wannan gawa bakwai da muka samu ita ce wacce ake tare da za ka yan albasa yanzu inda mutanen mu suke a sallace su a gurin, ana kuma neman mutane sun watsi a suna raye an kashe su, wallahi ba mu da tabbas, muna cikin tashin hankali a daidai wannan lokaci.
Wato wai an kasa ɗaukar Wani 'yan kasuwar kamar masu irin ku masu harkar fataucin shanu, ina ga wannan zuwa kudun ya zama kamar wani abu ne da wuya a iya dakatarwa ko a wani mataki na sauya wannan dabarar.
A sauya dabara dole za a ɗauki mataki. Ai duk abin da aka ce maka ya ƙi ci ya ƙi cinyewa kan dole za a samu a canja masa layi. Lallai muna ganin canja wannan gurin, canza barin zuwa kuɗin kawai shi yafi zama mana alkhairi. Dole mu samu wani sabon salo da za mu sake mu ci gaba da kasuwancin mu. Matuƙar gwamnati ba za ta yi kare mana hakkin rayukanmu da dukiyoyinmu ba, ba mu ga amfanin mu'amalar ba, saboda gurin ya zama kaman wata ƙasa ce daban, kaman ba a Najeriya take ba. Muna samun cin zarafi da abubuwa da yawa wanda ba ma taɓa ganin irin wannan abun ba a ƙasa ta Najeriya ba.
Domin an duba jihar Imo ma an sha ana samun irin wannan, wasu su fito su harbe mutane haka kawai saboda suna son su raba ƙasa, ko kuma ba 'yan yankin su ba ne ko ba 'yan ƙabilar su ba ne. Amma ko baya hana mutanen yankin arewan su sake kuma koma waɗannan wajajen.
To mu lallai mu samu lallai wannan magana da kai gaskiya ne. Mutanen mu suna da wani abu, ka san babban abin da yake ɗaukar hankalin mutane shi ɗan kasuwa. Mu muna nan guri, in an yi abin sai gwamnati su tsaya ta ce za ta kare mana hakkin rayukanmu da dukiyoyinmu, wanda mu kuma muna nan muna tare da su a nan gurin, muna ganin muna zaune lafiya, ba ma kuma son a yi tashi hankali, kuma za a yi mana abin mu haƙura mu dawo mu zauna da su, saboda ganin abin da suke yi muna yin shi to ƙasar ba za ta zanna lafiya ba. Mu mutane ne masu nema a zanna lafiya. To amma kuma abin ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. A halin da muke ciki yanzu dai shine, a yanzu magana da nake maka, babu wani mutumin da ya shafi wannan al'amarin wannan hankalinsa baya tashi. Tun a daren jiya ina gaya maka ko rintsawa babu wanda yi, saboda tsaban bala'in da ake gaya mana abin da yake faruwa. To a yanzu kawai, yanzu magana da nake gaya maka, kawai muna da gawa guda bakwai, babu wanda ya san iya inda sauran jama'a mu suke da suka watse suka shiga daji, kuma dajin nan ƙasar su ne, gidajen su ne. Yanzu ba mu san halin da suke ciki ba a yanzu haka magana da nake maka. Wannan tashi hankalin ya isa. Gaskiyar magana shine gwamnati ta fito ta nema mana hakkin mu da kuma kare mana lafiyar mu da dukiyoyin mu. Idan akwai wani tsari, in ko an riga an raba ƙasar ne, to a gaya mana an raba ta, mu za mu tsaya a ƙasar mu. Shine halin da muke ciki yanzu.
Wato ma'ana da abin ya faru akwai waɗanda don saboda tsira da ransu ya sa suka shiga dazuka suka nemi mafaka kenan.
Ai ina tabbatar maka mutane sun watse a gurin. Wanda aka same shi a gurin da safe shine wanda aka kashe shi. Amma a yanzu haka ba mu san inda mutanen mu suke ba. Yanzu haka wayoyin ma ana neman wayoyin su babu.
Wato ba maganar dukiya kan shanu.
Shanu kan suna na a kwance. Ga hotunan su a wayata, amma da Nasiru, shanu an kashe shanu kam. Duk inda ka duba shanun ma sun tarwatse, ga suna awwa. A yanzu haka magana nake maka, yanzu ne muka samu dama mutanen mu suka je wurin da wasu jami'an tsaro suke ba mu rahoton abin da ke faruwa.
Kwanaki akwai lokacin da ƙungiyar IPOB ko 'yan IPOB suka yi barazanar dakatar da wannan sana'a taku ta kai shanu yankin.
Sai ƙwarai, ba kuma dakatar, sun nuna cewa a watan 4 ba za su ƙara yin amfani da naman saniya ba, ba za su ci nama ba. To wannan muna sane, muna shirye, kuma akwai irin tsari irin namu da muke yi don mu tabbatar da cewa hakan ba ta faru ba, bisa ga ko mu dakata kafin haka zama, matuƙar babu wani abu da ya biyo baya da a gwamnatance. To tun da abin yanzu ya fara zuwa haka, yanzu ya zama dole mu je mu zauna mu yi wa tukar hanci, mu kuma sai ta aikin yadda kowa zai iya gane ina ya kamata ya tafi, ina ne bai kamata ya je shi ba. Muna shirye da wani, muna sanar da duk abin da suka faɗa mana, muna kuma shirye, muna kuma zama akan wannan abun kafin mu zo mu sake muku asalin abin da muka gama tattaunawa. Bayan mun gama tattaunawa za ku ji matsayin mu insha Allah.
Muna so mu gane zurfi ko zan iya cewa girman wannan asara da aka yi ta Abbata wannan karan.
Wallahi a daidai wannan lokaci ba mu isa mu baku labari ban isa in gaya maka nawa aka rasa ba. Yanzu a yanzu magana nake maka, yanzu ne ake tattarawa. Zuwa an jima insha Allah duk abin da aka tabbatar da shi, nawa aka rasa, ta kai kima dukiya nawa ko shanu nawa, mutum nawa, za mu gaya maka. Amma yanzu dai muna da gawa bakwai, shanu kuma a yanzu ma ban san gaya maka shanu nawa ba ne, saboda wanda suke ƙasa ma yanzu hakan nan wanda suke gurin ba su samu girga su ba. Amma daga baya insha Allah za mu gaya muku duk abin da ke faruwa, cikakken labari.
An ce sabuwar kasuwa ce.
Sabuwar.
Eh, gwamnatin jihar ce ta sa ta mai da ku sabuwar kasuwa ko kuma ku ne kuka nemi wajen kuka yi kasuwar?
A'a, ba mu muka nema ba. Muna da kasuwa a nan Umail, ana ce mata wata site a cikin gari, a wata faɗa ne. To an wayi gari wata trailer irin container nan kawai ta wucewa akan titi sai ta accident, sai ta kashe mutane. Daga yin wannan abin, to kasuwannin guda biyu ne a nan, akwai kasuwan shanu, a tsallake akwai kasuwan nama. Kawai a take mataimakin gwamna ya zo shi gurin, ya duba da gurin ke, kawai sai ya ce ya tashi kasuwa a ranar.
Aka yi aka ya ce gobe kawai ya ba su. A daren aka zo da gireda aka nike kasuwar gaba ɗaya, aka ce a koma can. Wannan tashi ne aka yi na ƙarfi, kuma can ɗin jeji ne suka kai mu inda daga bakin titi ma zaka biya na 200 kafin na wanka da ga jeji ne suka kai mu asalin cikin duhuwa.
Wato wannan ita sana'ar gaba ɗaya ma dama asalinta 'yan arewa ne ke yin ta.
A fatauci kan na saniya da duk wanda kaga ya shigo ta to zuwa asalin fatauci ma sana'ar 'yan arewa ne na shanu kan.
Su kuma sai dai cin naman ne kenan suka fi gwanancewa.
Su mutanen cin nama ne, in ka gan su a nan sun zo sayan shanu to sun koya ne ko kuma su mai yanka ne, amma mutum ya saya ya je ya kasa ya sayar a kasuwa kam dama aikin ɗan arewa ne.
Shikenan. Yanzu in Allah ya yarda duk wani ƙarin bayani da aka samu daga baya maji.
Insha Allah duk ƙarin bayani da muka samu bayan an tantance duk za mu gaya maka, zan maka bayanin abin da duk ya faru da kuma irin asarorin da aka yi da na mutane da na dukiya insha Allah.
To sakamakon irin waɗannan kashe-kashe na kisan gilla da ake wa wanda kamar da kuka ji an tattauna da shi shugaban ƙungiyar falaken shanu ta ƙasa cewa sun ɗora alhaki ko mace suna tuhumar ƙungiyar IPOB ne da kai wannan hari, domin kuwa wannan guri da aka yi hari yankin su ne, su ne kaɗai ake zargi a halin da ake cikin zu da kai waɗannan hare-hare. To sakamakon haka mun sami wato ku sanarwa daga shugaban wata ƙungiya daga cikin ƙungiyoyin 'yan arewa, suna umartar dukkan al'ummar arewacin Najeriya da ke zaune a kudu da su tattara ya nasu ya nasu su dawo gida. Bari mu sanya muku wannan sako.
Al'ummar Arewa ku farka sakamakon irin cin kashi da ɗiban albarka da ake wa 'yan Arewa a sassa daban-daban na jihohin kudancin ƙasar nan, an mai da rayuka da dukiyoyin mutanen Arewa ba komi ba. Northern Consensus Movement, inuwar gamayyan ƙungiyoyin da ke kare muradun 'yan Arewa, na kira ga ɗaukacin 'yan Arewa mazauna kudancin Najeriya da su tarkata ina su ina su su dawo Arewa. Kar su wuce Alhamis 24 ga wannan wata na Fabrairun shekarar 2022 har sai lokacin da yanayi ya kyau. Haka kuma dukkan 'yan Arewa da ke jan motocin sufuri ko dakon kaya zuwa kudancin Najeriya, ku dakata. Wanda matsaya mun ɗauka ne bayan tuntuɓa da taruka da ya haɗa da zaman da muka yi da iyayen ƙasa na yankin kudancin ƙasar nan da bai haifar da ɗa mai ido ba. A kiyaye haka domin kare martabar Arewa da jama'an Arewa a ko ina suke. Sanarwa daga Northern Consensus Movement, inuwar gamayyan ƙungiyoyin da ke kare muradun jama'an Arewa.
To Allah Ubangiji ya kawo mana mafita. Babu shakka cin zalin 'yan arewacin Najeriya da ake a kudu abin ya yawaita. Allah Ubangiji ka kawo mana mafita, ka kuɓutar da jinanan 'yan uwanmu. Mu dai 'yan arewa musamman musulmanmu mun shiga tsaka mai wuya. Ta ko ina mu ake kashewa kuma mu ake zalunta, amma kuma tare da haka mu ake cewa 'yan ta'adda. A can kudu ɗin mutanenmu ana kashe su kisa na zalunci. A nan arewa ɗin ma an ƙyanƙyashi wasu azzalumai suna ɗaukar makami da sunan cewa su 'yan bindiga ne ko ɓarayi ne, suna bin mutane suna kashewa. Duk wannan ta'addanci da 'yan kudu suke yi akan 'yan arewa, wace riba za su samu? Menene hadafinsu? Abu ne da kowa riga ya sani, suna yi ne a ƙarƙashin ajandar su ta araba Najeriya. Me yasa suke so a raba Najeriya? Saboda suna ganin kamar tattalin arzikin Najeriya mafi tsoka a can yake. Idan an raba za su yi arziki, za su more, za su ji daɗi. Kuma abin ba haka yake ba. Ko a yanzu da aka ji wannan sanarwa daga wannan ƙungiya cewa duk 'yan arewa su tattare nasu nasu su dawo, in za a yi haka mutanen nan za su shiga wahala. Kar ku manta a fitinar 'yan disas lokacin da aka masu kai kayan miya da sauransu suka yi yajin aiki, sai da ta kai abin yayi tsamarin da sun zo suna siyan abin da watakila da bai fi 2,000 ba, ya tafi 35,000. Dole ta sa aka sa mai girma shugaban ƙasa aka nemi alfarma ya sa baki a cikin abin aka daidaita wannan ainihin wato ko magana. Ƙarshe wannan yajin aiki ya wuce. To a yanzu ma ɗin in an ce za a raba ɗin, waccan matsalar da suka shiga wacce tafi wannan muni za su faɗawa. Sannan ina kira ga su kansu 'yan arewacin Najeriya masu zuwa neman kuɗi, ya kamata ku haƙura ku dawo yankin ku kuɗi ma. Arzikin Allah yana da faɗi, dan me za ku je gurin da ba ƙaunar ku ake ba, ai ta kashe ku ana zuba da jinanan ku. Duk inda kuka shiga Allah yana cewa inna ardi wasi'a wa iyaya fattaqun. Duk inda kuka je ƙasar Allah tana da yalwa. To dan me za ku riƙa zuwa? Kwanan nan ɗin dai na ga an kama wasu 'yan ƙungiyar Amotekun, sun kama wasu wai mutanen arewa ne suka faffake a cikin motocin shanu dan su je kudu neman kuɗi. Wannan wani irin wulaƙanci ne. Ga sana an kamo su a ƙasƙance. Ya kamata mutanenmu su shiga taitayinsu, kuma wannan ya ishi manyan arewa in za su yi kishin nasu su kishi. Su can kudu manyansu mutum ɗaya idan ka taɓa manyansu ne za su tashi su ci a kai. Ku duba kes ɗin Inusa Yelo. Yarinya ita ta zaɓar akan za ta aure shi, ta biyo shi, aka yi auren, amma gashi na yanzu yana cikin matsala. Zai yi manyan arewa su iya yin wannan? A ce wani kirista ya auri musulma ya kai ta can Ya mai da ita Kirista ma, muƙaddara ya mai da ita Kirista, za su tsaya haikan wajen yin su ga sun karɓo mata haƙƙinta? Allah Ubangiji ya kyauta. Sannan abin takaici, can ana wa 'yan uwanmu kisan gilla, amma a nan arewa 'yan kudancin Najeriya suna nan hankalinsu kwance, suna ta siyan manyan gidaje da manyan motoci. Nema suke ma su fika ɗaurin gindi kai ɗan arewa ɗin. Wani irin manya Allah ya mana? Haka ya kamata manyan mu su dawo su yi kishin jinin mu, dan ba zai yi a ci gaba da tafiya ana kashe mana mutane ba. Jinin 'yan uwanmu ba jinin kare ba ne. Allah Ubangiji ya kyauta. Rahoto na biyu da za mu tattauna akai shine wani bawan Allah mai suna Ɗan Baba, wanda suka yi tafiya da shi da wani soja, barayi suka tare hanya ko kuma gosulo ya yawa suka yi shortcut. Menene ya faru? A can ɗin 'yan bindiga suka tare su, bayan sun tare su ƙarshe suka yi masa kisan gilla. Dalilin haka suka yi waya tsakanin wasu daga cikin 'yan uwansa ko wani ɗan uwansa da wato ko shi wannan ɗan bindiga da wannan kisan gilla. Akwai maganganu da suka tattauna, na ga ya kamata a ce mun saurare su dan mu ƙara fahimtar wani abu game da ta'addancin Fulani a arewacin Najeriya.
Zuciyoyinmu na wannan abin al'ajabi. A wani bawan Allah ana ce da shi Ɗan Baba, layinmu ɗaya da shi, sun tafi Abuja tare da shi da wani soja. Suna hanya na dawowa, gosulo ya yi yawa, sai suka ga ana yanke, suka yi yanke, aka tare su, kidnappers suka kwashe mota guda biyar. To.
A yau suka zo zai ware gida a yau.
To da Allah, Dan Baba fa?
Dan Baba na riga na lashe shi.
Ina?
Dan Baba na riga na kashe shi tunda na bi abin da nake so da wurin su Muhammadu din da su Dan Baba, sai duk ban gane komi ba. Daga nan na ce bari in tura shi ya je ya duba mana fuloti can a lahira.
Kai ma za ka bi shi, dan uwar mamanka, kai ma za ka bi shi. Kai ma sai ka duk inda ya tafi, kai ma sai ka je ka dawwama a duniya ubanka.
To kun ji dai abin da ya wakana. Yan uwa, idan muka duba kalaman shi wannan dan bindiga, kun ga yana tutiya da cewa ya kashe shi. Kun ji amsar da dan uwan wani Dan Baba ya bashi, kun dai ji. Idan kuka duba abin za ku gane cewa waɗannan Fulanin da ke wannan ta'addancin wasu mutane ne waɗanda ba su san Allah ba, ba su san manzon Allah ba, ba su imani da lahira ba. Magana suke a fatar baki, ko da kaji sun ambaci Allah a baki, al'ada suka ɗauki abin, amma ba su ɗauke shi a matsayin addini ko wata alƙiyama da za a tasa ba. Wannan yana nuna maka cewa wasu maƙiya sun ganimanci jahilcin waɗannan Fulanin, jahiltar su da addinin Allah, sun yi amfani da wannan damar wajen horar da su akan irin waɗannan miyagun ayyuka, wanda ina tabbatar muku duk wanda ya jahilci lahira ba abu ne mai sauƙi abin da ya fi wannan ma. To ba abin da za mu faɗa sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya kamata manyan mu su tashi haikan wajen yaƙi da waɗannan abubuwa. Allah ka gyara mana. Bari yanzu kuma mu gabatar muku da jawaban waɗannan manyan malamai da suka yi magana akan matsalolin tsaro a Najeriya. Mutum na farko da za mu gabatar muku shine Sheikh Muhammad Adam Albanin Gombe, inda ya magana akan menene ya hana shugabannin Najeriya cin nasara wajen magance matsalar tsaro. Menene amsa ɗin? Bari in sanya muku malam domin ku ji wannan amsa daga cikin jawaban da ya yi.
Yanzu ko harkar tsaro da muke ciki a ƙasar nan wanda ta dargaje, ta lalace, al'amura suka birkice, wallahi tallahi daga cikin abin da ya jawo mana shine mummunan niyya. Waɗancan da suka zo ko waɗannan da suka zo sai suka dinga kamfen da rashin tsaro da aka samu a waɗancan gwamnatin da ta gabata. Maimakon ya zama suna faɗa ne da niyyar tsakaninsu da Allah suna so a gyara wannan matsalar, ba wai suna amfani da wannan dan su blackmailing ɗin waɗancan ba. Niyyar ita ce da gaske so suke a gyara. To sai ya zama da yawancinsu, in baka ce duka ba, suna faɗin cewa ba tsaro a ƙasar ne sakamakon suna so su yi blackmailing ɗin wanda suke kan gwamnati a wannan lokaci. Shikenan sai Allah Maɗaukakin sarki su ya ba su, sai ya zama matsalar tsaron tana nema tafi lalacewa akan zamanin da suka bari. Haka ne ko ba haka ba? Me ya ja wannan? Shine mummunar niyya na abin da kake faɗa. Idan baka da kyakkyawar niyya na cewa da gaske kake har a gurin Allah, to na rantse da Allah ko kai Allah ya danka abin ba abin da zaka iya yi. Amma idan ya zama kyakkyawar niyya kake da ita, ba kamfen ba ne, ba ƙoƙarin sai ka ɓata wani ba ne, so kake yi a gyaran da gaske. Idan Allah ya baka kuma sai ya taimake ka wajen a samu gyaran, dan dama manufar ka gyaran ne. To wallahi ba su ba, duk wani mutum a duniya ka lura, idan dai zai zo ya aibata wani da mummunar manufa ba da niyyar ya gyara ba, wallahi tallahi sai Allah ya jarrabe shi da mugun aikin irin wannan mutumin ko kuma wanda ya fi shi muni.
Saboda haka mu ji tsoron Allah. Duk wata matsala a duniyan nan, abin da ya haifar mana da ita munanan niyoyi da rahin kyakkyawan ikhlasi akan abin da muke da shi. Amma idan muna da kyakkyawar niyya na yadda al'amuran suke, muna so ya a samu gyara da gaske, ba kawai muna so mu goyi bayan wasu ba ne. Na rantse da Allah, Allah sai ya taimake mu da izinin Allah. Amma in ba haka ba, sai ka ga to menene aka yi? An yi kwakwazo, an yi kwakwazo, an yi maganganu, yanzu gashi abu ya zo ya sake lalacewa. Idan kai magana sai a ce ai ƙasar tana da makiya, akwai makiya daga waje suna shigowa suna kaza. Duk duniya, duk duniya babu wata ƙasa da ba ta da makiya, ko akwai? Babu ita. Amerika ne ita ce super power ko? Tana da ƙasashen da ba sa ƙaunarta, suna shirya mata makirci. China tana da ƙasashen da ba sa ƙaunarta, su ne super power. India, duk wata ƙasa a duniya da ka ɗauka, baka isa ka fitar da ƙasar da kowace ƙasa ƙaunarta take a duniya, babu ita wallahi. Amma me suke yi? Dabarbaru da hikimomi suke yi wajen kai maganin abokin gabarka, ka daƙile cutarwar da yake maka, ka yi ƙoƙari ka fito da strategy da hanyoyi da hikimomi ta yadda za ka daƙile cutarwa. To sai ya zama an zuba ido kawai ana ta kwarmato akan cewa ai maƙiyan ƙasar ne, ai maƙiya gwamnatin ne, ai maƙiya al'ummar ne, ai maƙiya kaza ne. Eh, mun yadda maƙiya ne, amma ba ta da masoya wanda su kuma za a haɗa kai da su a yi maganin maƙiya. Wannan shine matsalar. Saboda haka kyakkyawar niyya akan komai, wallahi tallahi yana daga cikin abin da ke maganin duk wata matsala. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka masu tsarki da siffofinka maɗaukaka, Allah ka azurta mu da kyakkyawar niyya a cikin duk abin da za mu yi a rayuwarmu na addini ko na mu'amala ko na zamantakewa. Allah ka azurta mu da kyawawan niyoyi ta yadda zai zamanto idan muka yi abun, Allah za ka karɓe shi kuma za ka ba mu ladansa, sannan kuma daga ƙarshe Allah Maɗaukakin sarki kai mana rahama duniyarka da lahirarka. Allah ka amsa mana wannan. A taƙaice, abu na ƙarshe da zan yi magana a kai dangane da wannan khutuba, kamar yadda na faɗa khutuba za ta sake biyowa baya, shine daga cikin fa'idar ikhlasi malamai suka ce ɗan adam yana samun rabo da ladan abun ma da bai aikata ba, ko kuma ka yi aiki kaɗan Allah ya baka lada mai yawa, ko kuma ka baka yi ba ma Allah ya ce mun rubuta.
Tabbas maganar malam gaskiya ce. Duk mutumin da ya kyautata niyya, yayi abu ba dan ka ƙura wani ba, to Allah zai taimaka ma. Amma in dai taka maka ka ƙura wani, ko ka nuna kafi wani, ko ka nuna kai gwani ne, to Allah zai baka da iyawarka. Allah ka shirye shugabanninmu. A jawabi na gaba da za mu gabatar muku shine jawabin Sheikh Abubakar Giro Argungun, wanda ya labarta irin ta'addancin da wasu 'yan ta'adda suka yi. Wannan mu ma mun taɓa kawo wannan labari a cikin Alfurqan wal Huda TV.
Soja wanda ya kai janaral, an kashe wani, an kai wani cikin daji, an kwashi malamai, an kwashi 'yan kasuwa, an kwashi mata, an iske mata na yinin buki, barayin nan sun zo sun fada musu, sun ce a kira musu wadda ta aihu ta zo da ɗanta. Ta zo da ɗanta, an dafa tukunyar tallen miya irin na lalurar buki da tukunyar shinkafa, suka ce a kaɗa jariri cikin tallen miya. Ya zabge gaba ɗaya, suka ce to kowace ta shiga layi ta ɗibi shinkafa, ta ɗibi miyar ga wadda adda jariri ciki a sha. Ku ɗibi wannan bala'i. Don haka ya ku bayan Allah, kuna cikin waɗanda Allah ya raga ma, saboda samun dama ku kuɓuta da rayuwarku. Wasu na can sallan ma ba su samu ba, wani gawa na cikin daji babu wanka babu sallah. Ku yi hankuri, ku yi hankuri da jarabawa Allah, ku yi hankuri da abin da Allah ya yi. Najeriya ta zama mana lalura.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa musulmi, kamar yadda malam ya ce, abin da ya kamata mu riƙa abubuwa ne kwara biyar. Na farko, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya karanta mana ita duniya gaba ɗaya tana tare da jarrabawa, kuma Allah yana jarraba bayan Allah. Sannan manzon Allah sallallahu
To Allah ya saka wa malam da dubun alkhairi kuma ya kawo al'ummar mu mafita. To ƴan uwa, menene ya janyo yaduwar kashe-kashe a Najeriya? Sannan ta ina ne za a ɗinke bakin zaren? Bari mu haɗa ku da jawabin Dr. Muhammadu Sani Umar Musa, domin kuwa ya faɗi abin da ya janyo yaduwar kashe-kashe da kuma hanyar da za a bi a magance ta. Duka waɗannan jawabai da muke kawo muku sababbin jawabai ne da kalamai waɗanda malamai suka yi game da tsaron Najeriya.
Ubangiji Subhanahu wata'ala ya ce Kuna da rayuwa a cikin kisasi, wato idan za ku riƙa zartar da hukuncin kisa ga wanda ya yi kisa, za a riƙa tsayar masa da dokar Allah, to za a samu zaman lafiya, za a bar mutane da rayuwarsu. Amma in kuka ƙi yin haka, to wannan kuma kashe-kashe za su yawa a cikin ku, wanda shine abin da yanzu muke ta gani. Galibi ana ta kashe-kashen mutane, amma ba za ka ji hukuncin Allah akan waɗanda suka yi kashe-kashen ba, sai dai a yi ta tallarsu, a yi ta holansu kullum, ana nuna wa mutane ga su sun yi kaza, suna ba da labarin da bai kamata ma a ji wani labarin ba, tunda a cikin wani labarin ma akwai koyarwa, wasu kake koyarwa ga yadda ake yin laifin. Wani yana nan shi abin da kawai yake so ya ji kenan, ya aka yi ma suka yi laifin nasu. To daga nan sai ya samu wata formula wacce bai yi tunaninta ba, sai ya ga cewa su ma kawai tsautsayi ne yasa aka kama su, saboda haka shi ma zai iya gwadawa. Yara ƙanana wanda ba su san komai ba, an waye gari yanzu ana nuna musu yadda ake laifi. Wani bidiyo da na gani, wani yaro ɗan yara yan shekara 5, shekara 5, wai sun kamo wani yaro ɗan ƙarami, sun je wai sun ɗaure shi, wai su ma kidnapping suke yi. Ka duba dan Allah, kuma duk abin da suke gani ne ake nuna musu a fina-finai da abin da suke ji ana faɗa a rediyo da sauransu. Saboda haka sai ya zanto abin da Allah baya so, innal ladhina yuhibbuna an tashi al-fahishatu fil ladhina amanu, shi ne yake faruwa. Saboda haka Ubangiji yake cewa idan aka tsayar da kisasi a cikin mutane, to a nan ne za a samu zaman lafiya kuma rayuwa za ta ɗore. Amma aka ce ba za a yi wannan ba, to za a yi ta samun matsala kuma rashin zaman lafiya zai ta ƙaruwa.
To Allah ya saka wa duka malamanmu da alkhairi, ya kuma sa waɗannan wa'azzuka da suka yi su amfanar da mu. Ya Allah, ka fitar da Najeriya daga cikin mugun halin da take ciki, ka sa mu gama da duniya lafiya. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.